Nake dama shine ina fata dai an muku tsari na shugabanci a matsayin ku na ɗalibai, a ce akwai monitor ko akwai mataimakiya, duk an yi? Yawwa, sannan kuma akwai masu kula da waɗanda suke latti ko ba sa zuwa, an yi? To sannan akwai kuma waɗanda ya kamata a aji, wanda idan aka ga kwana 2 wata bata zo ba, a bibiya a ji lafiya, in ba lafiya a tafi a ƙungiyance a je a gaishe ta. An yi wannan tsarin? To yana da kyau kuma a ce idan a ciki an samu ƙaruwa, ƙila wata ta haihu, to kuma a haɗu shi ma ko yaya a haɗa mata gudunmawa. An gane ko ba yawa, mai 10, mai 20, mai 100, shi ma yana ƙara danƙon zumunci. Ina ba da shawara ku yi wannan. Haka idan an samu rashi shi ma a tafi a dunƙule a makaranta a je a gaishe da wanda aka yi wa rasuwa, a yi ta'aziyya. Duk wannan abubuwa ne wanda musulunci ya ƙarfafe su. Dama shi manzo Allah sallama ya faɗi haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida. Na farko, idan ka haɗu ɗan uwanka musulmi kai masa sallama. Na biyu, idan ba shi da lafiya ka gaishe shi. Na uku, in ya atishawa ce alhamdulillahi, ka ce yarhamukallah. Na huɗu, idan ya nemi nasiharka kai mishi nasiha. Ma'anar neman nasiha shine ba wai zuwa zai ce wane kai min nasiha ba. Duk lokacin da ka ga mutum a cikin wani yanayi da yake buƙatar nasiha, to sai kai mishi nasiha, shine ya nemi nasiha ɗin. Ba wai sai ya ce zo, a'a, kina ganin wata mata tana tafiya ba yanda ya dace ba, ko tana wata mu'amala da bai kamata ba, ko zamantakewa aurenta akwai matsala, akwai gyare-gyare. Kina iya zuwa ki same ta ki bata shawara, ba haka ake zaman aure ba, namiji ana girmama shi, ana kaza ana kaza. To sannan Annabi sallama ya ce sannan kuma idan mutum ya mutu kuma a je a raka shi, a yi mashi jana'iza, a raka shi kabarin shi. Duk wannan haƙoƙi ne da yake kan musulmi. Allah ba mu dacewa. Ina son in ja hankalinku akan abubuwa guda biyu. Abu na farko akan karatu, tunda alhamdulillah gashi kun zo makaranta, wannan ya nuna cewa kun san daɗin ilimi, kun san muhimmancinsa. To ina ƙara shawarta ku akan ku tsaya akan wannan, kada ku yi wasa da dama da Allah ya ba ku. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa iktanim khamsan qabla khamsin. Ka ribanci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Hayatika limautika. Ka ribaci rayuwarka saboda mutuwarka. Yanzu kana raye, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zumunci, za ka yi aikin alkhairi. To wannan shine ribar da za ka ci a rayuwarka. In ka mutu ba za ka iya yi ba, ko in ka mutu za ka iya yi. Na biyu, Annabi ya ce sihatika qabla suqumik. Ka ci ribar lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo maka. Kana da lafiya ne za ka iya yin walwala, ka je nan ka je nan. To wannan lafiyar taka kada ka bari ta tafi a banza. Yanzu kamar zuwan da kuka yi makaranta, akwai wadda ba ta lafiya yanzu ba ta zo ba. To ita wannan zuwan da ba ta yi ba na yau ta yi asarar shi. To Annabi ya ce ka ci ribar lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Sannan faragaka qabla shugulik. Ka ci ribar dama da kake da ita kafin dama ta kuɓuce. Yanzu wannan zuwan da kuke makaranta dama ce. Wata ran zai iya yiwa mijinki ce ya fasa ki daina zuwa. Shikenan dama ta kuɓuce. Ko kuma ki mishi wani laifi ya hana ki, ko wani abu mai kama da haka. Ko kuma a ƙila ki bar garin. To dama ta kuɓuce. To in ka samu dama ko ya take, ka yi ƙoƙari ka amfani da ita kan dama ta kuɓuce. Saboda haka duka wannan Annabi sallama ya tsara mana shine saboda ya zama mun ci ribar rayuwarmu. Allah ya ba mu dacewa. Na haka ina ba mu shawara wannan makaranta mu yi ƙoƙari mu tsaya sosai, mu zage dantse, mu dinga zuwa akan lokaci, mu dinga bin dokokin makaranta, mu dinga bin dokokin da malamai suka tsara, musamman zuwa akan lokaci da kuma ƙoƙarin yawan bita. In an biya ma karatu a makaranta, kada ka je ka ajiye littafi ko ka ajiye Ƙur'anin ka. In ka je gida ka ɗauko kai ta yi. Inda baka iya ba mijinki yana nan tunamin nan. Amma kuma ka je a ta wani fa miji wanda shi ya yi aure, ashe mata tashi malama ce, shi kuma bai ilimi ba. Bayan an kwana biyu an ɗan gama cin amarci, miji zai tafi kasuwa, ta ce malam a taho min da ishimawi. Sai ya ce yadi nawa? Washi ya ɗauka ishimawin wani anko ne za ta yi. To kaga wani lokacin ana samun irin wannan.
Sai a samu malami, mata mai ilimi, shi kuma namiji ba ilimi. Don Allah sa mai ilimi ne kika manta wuri, ki tambaye shi. Amma akwai mai hikima. Wani ya taɓa auren wata malama, ashe ta gama ƙawa'idi, ta gama ahalari, ta gama Izziya, tana risala. Bayan an yi aure an gama cin amarci, ta ce, "Mai gida, ina son ka ci gaba da koya min karatu." Kun san in mace ta fara karatu ta ji daɗin sa, to ko ta aure ba za ta daina ba. Sai gaban shi ya faɗi, domin ya san shi bai karatun da yawa ba. "Ina za a koya miki?" Ta ce, "A cikin risala ne." Ya ce, "Ina wajen?" Ta buɗe, sai ya gane daidai shafin da wajen. Sai ce, "To kin ga yanzu ina sauri, ki bari sai na dawo." Yana fita ya wuce kasuwa ya siyo risala. Ya tafi gurin wani malami ya ce, "Allah biya min daidai na." Aka biya mashi daidai wajen. Sai ce, "To a koma farko kuma daga sallallahu ala nabiyil karim." Shi ma aka biya mashi, nan nashi ne aka biya mashi, can kuma nata ne. Ana dawowa gida ce, "Ina ne kika ce za a biya miki?" Ta ce, "Gashi." Ce, "Bismillah." Ana dan jijjiga kafa irin an kware ɗin nan saboda barazana. In san maza. Tana ja yana fassara, za ta wuce, ce, "A tsaya, kake ɗauka da yawa." Shi ma iya nan ya iya. To duka wannan hikimomi ne da ya kamata mutum ya ringa amfani da su domin ya zama yana yin abin da ya dace. Sannan ku ƙoƙari ya zama akwai majmu'a majmu'a. Bi ma'ana, yanzu misali nan ajin kun kai ku 100 ko kun kai 50. To sai ku ga suwaye waɗanda fahimtar su ta zo kusan iri ɗaya. Sai ku haɗa mutum biyar ko 10, ya zama wannan majmu'a ce ta in an tashi daga makaranta ko an tashi break za mu ringa zama muna nazari. Da yawa mata su Allah ya jarabce ku da surutu da hira. Yanzu nan minti 1 an samu dama sai a ɓalle da labari. Kuma labarin baya wuce akan maza. Duk inda ka ga mata biyu ana tattauna, to akan namiji ne. Shi ko namiji in gane tattauna akan ya zai samu kuɗi ne. An gane? To ku rage wannan tattaunawar. Tattaunawar ku ta zama ta karatu ce, ta ilimi. Nan na manta tunaman, nan na manta tunaman. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Ana fata Allah ya ba mu dacewa. Abu mafi mahimmanci kuma amfanin ilimi wajen mace shine in ta samu wannan ilimin ta koyar da 'ya'yanta. Da yawa za ku ga magabata idan suna ba da labarin malamansu, sai ku ji sun ce, "Na fara yin karatun Ƙur'ani a wajen mahaifiyata," ko "Na fara yin fikihu a wajen mahaifiyata." Wannan ya nuna cewa ashe idan uwa ta ɗora ɗa akan wani al'amari, to wannan abin yakan shiga ran shi ya tsaya sosai, in ya girma ya ɗora akan wannan abin har ya zama wani. Don haka ya zama wajibi idan ya zama an koma, wato an koma an samu ilimi, to a dinga koyar da yara. Yaro kan ya je makaranta ya zama kin zama ke ce malamar shi ta farko. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyu